Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Lokacin da Dawwara ya isa gida, sai ya tattara dukkanin kayansa da iyalansa ya bar ƙasar ba tare da sanin kowa ba. Yana fitowa daga ƙasar Zayyar, sai ya tarar da Boka Gayyar yana jiran fitowarsa. Ko da Boka Gayyar ya ga Dawwara a wannan lokaci, sai tuntsire da dariya yana mai ƙyaƙyatawa, sannan ya dubi Dawwara ya ce da shi, "Mugu shi ya san makwantar mugu." Nan take Boka Gayyar ya koroma wani uban ihu. Al'amarin da ya matuƙar girgiza Dawwara kenan, ya dubi Boka Gayyar ya ce da shi, "Ya Boka Gayyar, shin ina dalilin wannan ihu naka da kai a daidai wannan lokaci?" Sada Boka Gayyar ya ji wannan tambaya daga bakin Dawwara, sai dube shi ya ce da shi, "Hakika ya kai Dawwara, ka sani akwai wata hanya wadda ita ce kaɗai za ka bi, wannan buƙata taka za ta biya. Kuma wannan hanya ta kasance mai tsananin wahalar gaske wadda za ka iya rasa rayuwarka ma a ƙoƙarin ganin ka mallaki ƙasar Zayyar ko ka zama sarki." Ko da Boka Gayyar ya zo nan a zancensa, sai Dawwara ya ce da shi, "Wace hanya ce wannan? Maza ka faɗa min ita, na rantse da iyayena ba zan gaza ba a wajen yin ko menene ake da buƙata ba." Boka Gayyar ya girgiza kai ya ce da shi, "Muddin kana so ka zama ƙasaitaccen sarkin da babu kamarsa a wannan nahiya, sai ka je can kogon Darul Yasmin da ke a can ƙarshen birnin Son, ka ɗauko wani hatsabibin zoben zinare da ke ajiye a ɗakin baccin dodanniya Hujumul Majnun." Ko da Dawwara ya ji wannan batu, sai ya kiɗime, hankalinsa ya dugunzuma fiye da koyaushe. Sai kawai ya dubi Boka Gayyar ya ce da shi, "Ko da na tsaya ban amince da zuwa ɗauko wannan zobe ba, na san halaka zan yi a banza saboda baƙin ciki da takaicin abin da Sarki Wargis ya yi min. Ya kai Boka Gayyar, maza ka tsuma ni da tsumi irin naku na manyan bokaye, na rantse da iyayena sai na je kogon Darul Yasmin na ɗauko wannan zobe duk rintsi da tsanani." To masu sauraro, menene asalin tarihin wannan zobe? Bari ku ji asalin tarihinsa. A can saman wani ƙaton dutse da ke bayan ƙasar Yamfisu, akwai wani ƙaton gida a kan wannan dutse. Tun sama da shekaru 20 wannan gida yana nan kamar yadda yake a yanzu. Boka Daulakaki shi ya gina wannan gida da ƙarfin tsafinsa. Yana zaune ne shi kaɗai, amma yana da mata da wani ɗansa mai suna Ehemuzusam. Yaro ne ɗan shekara 10 da haihuwa. Babban dalilin da ya sa Boka Daulakaki ya baro cikin ƙasar Yamfizu ya dawo kan wannan dutse shine akwai wata rana da Sarki Badalaki ya sa Boka Daulakaki ya yi amfani da ƙarfin bokancinsa ya tara masa wata dukiya mai tsananin tarin yawa. Shi ko Boka Daulakaki ya nuna wa sarki cewa hakan ba za ta taɓa yiwuwa ba. Sai kuwa sa'insa ta ƙuduru a tsakaninsu, har daga ƙarshe Sarki Badalaki ya kori Boka Daulakaki, ya kuma yi masa gargaɗi akan cewa ba shi ba sake shiga masa ƙasa muddin ba zai biya masa wannan buƙata tasa ba. Haka kuwa aka yi, Boka Daulakaki ya bar ƙasar Yamfizu, amma kafin ya bar ƙasar ya dawo saman wannan dutse da ya gina wannan gida, ya nemi alfarma a wurin Sarki Badalaki akan ya bar iyalansa su ci gaba da rayuwa a cikin ƙasarsa, kasancewar shi kaɗai ne ya aikata masa wannan laifi. Haka kuwa aka yi. Bayan wasu 'yan shekaru sai Sarki Badalaki ya tsokano wani babban sarki mai girman sha'ani wanda ake kira da suna Sarki Dawur Ibni Zaujainu. Sarki Dawur ya kasance tsara a cikin sarakunan duniya. Babu wanda bai san irin tsananin zalunci da rashin imaninsa ba. Yana da runduna mai tsananin yawa, masu zafin nama da juriya a fagen yaƙi. Sannan yana da rundunar bokaye waɗanda suka shahara a duniya. A tarihinsa ma an ce duk inda ya ji labarin wani hatsabibin boka da ya gagara, sai ya je wurinsa ya ba shi dukiya mai tarin yawa, ya zo ya zauna a tare da shi.
Ran Sarki Dawur ya yi matuƙar ɓaci ganin cewa ya fi ƙarfin Sarki Baɗalaƙi a kowane fanni. Don haka sai ya taho da rundunar yaƙinsa ya sauka a bayan ƙasar Yamfizu. Suka kacame da wani azababben yaƙi mai matuƙar tayar da hankali. Wannan ƙazamin yaƙi da aka buga tsakanin Sarki Dawur da Sarki Baɗalaƙi, sai ya kasance cewa Sarki Baɗalaƙi ya yi da na sanin tsokano Sarki Dawur da ya yi. A ƙarshe dai aka kashe shi da gaba ɗayan dakarunsa. A ƙarshe ma sai da Sarki Dawur ya shiga har ƙasar Yamfizu, yana ta kashe mata da ƙananan yara, sai da ya zamo babu sauran mai numfashi a ƙasa. Face Ihimuzusam da ya ɓoye a wani saƙo da ba su gan shi ba. A lokacin da wannan yaƙi ya kaure, Boka Daulaƙaƙi baya nan, ya yi wata gagarumar tafiya. Lokacin da ya dawo ya tarar da cewa an rusa ƙasar Yamfizu kuma an kashe matarsa, sai ɗansa ne ya yi saura. Sai ransa ya yi matuƙar ɓaci. Take ya shirya ya tafi ga Sarki Dawur, suka gabza yaƙi, inda a ƙarshe da ƙyar ya ƙwaci kansa. Bayan kwanaki 3 sai ya mutu a gaban ɗansa Ihimuzusam. Amma kafin ya mutu sai da ya damƙa jakar bokancinsa, ya umarce shi da cewa ya gudu ya bar ƙasar. Haka kuwa aka yi. Bayan shekaru 6 Ihimuzusam ya wanzu yana mai karanta duk wata takarda da ya gani a cikin jakar bokancin mahaifinsa. Da ya kalle ta sau ɗaya sai kawai ya ji ya hardace gaba ɗayanta. Sana hankali sai Ihimuzusam ya zama wani kasurgumin matsafi mai girman sha'anin da babu kamarsa a gaba ɗayan nahiyarsu. Da Ihimuzusam ya fahimci ya samu wannan matsayi da ɗaukaka, sai ya ƙulla gaba da duk wani malukin da ke zaluntar na ƙasa da shi, yana mai matuƙar jin haushi. Da tafiya ta tafiya sai Ihimuzusam ya riƙa bi ƙasa-ƙasa yana yaƙar azzalumai, har sai da ya zamo cewa duk bokaye da matsafa suna ɓoye kansu da faɗar cewa su ba bokaye ba ne idan suka yi gaba da gaba da Ihimuzusam. Shi kuwa sai ya yi wani tsafi, duk inda wani ma'abocin tsafi yake sai dai kawai ya ga Ihimuzusam a gabansa sannan ya halaka shi, har ta kai babu wani mai ilimin bokanci da ya saura sai shi kawai a duniya. Tun daga ranar da Ihimuzusam ya gama da bokaye da manyan sarakunan da ke takurawa na ƙasa da su, suka samu sauƙin zalunci da rashin imanin da ake nuna musu, har izuwa lokacin da Ihimuzusam tsufa ya kama shi, ya kasance baya iya zaga duniya domin ya kai agaji ga marasa ƙarfi da ake zalunta. Saboda haka ne sai Ihimuzusam ya tattara gaba ɗayan duk ilimin bokancinsa, ya sana'anta wannan hatsabibin zobe na zinare, ya kai shi kogon Darul Yamzin, inda ya riga ya san cewa ko da bayan ransa babu wanda ya isa ya tunkari kogon bare ya yi yunƙurin mallakarsa, komai hatsabibancinsa da shahararsa a duniya. Lokacin da Ihimuzusam ya mutu, sai gaba ɗayan sarakunan duniya suka riƙa ƙoƙarin ganin sun mallake shi ya zama nasu, saboda sanin cewa duk wanda yake riƙe da wannan zobe, dukkan mutane da aljanun duniya za su zama a ƙarƙashin ikonsa. Sai da ya ce za a yi. Hakika da yawa daga manyan sarakuna sun salwanta. An gabza ƙazamin yaƙi, miliyon mutane sun rasa rayuwarsu akan wannan hatsabibin zobe na zinare. To masu sauraro, wannan shine takaitaccen tarihin wannan hatsabibin zobe wanda Boka Gayyar yake faɗa wa Dawwara sai ya mallake shi sannan zai samu damar mallakar wannan nahiya tasu. Lokacin da Zababu ya zo nan a labarinsa, sai ya dubi Huzainu ya ce da shi, ya Huzainu, ka sani cewa kafin Dawwara ya tafi yin shirin zuwa kogon Darul Yasmin ɗauko wannan zobe, sai da ya haɗa wani taggon da ya yi sanadiyar rasa rayuwar mahaifina, wanda a wannan lokaci ina da shekaru 15. Saboda haka sai aka danƙa min sarauta, na ci gaba da kula da ƙasarmu har zuwa lokacin da Boka Gayyar ya aiko da waɗannan dakaru suka sato ni da niyyar su hallaka ni. Ka sani ya kai Huzainu, a daidai wannan lokacin Dawwara yana kan hanyarsa ta zuwa kogon Darul Yamzin domin ya samu sa'ar ɗauko hatsabibin zoben zinari a ƙoƙarinsa na ya hallaka duk wanda yake sarautar ƙasar Zayyar. Lokacin da Zababu ya zo nan a zancensa, sai gaba ɗayan ƙasar wurin ta ɗauki rawa da girgiza kamar za ta kife. Daga bisani kuma sai ƙasa ta ci gaba da darewa. Wata guguwa mai tsananin ƙarfin gaske ta ci gaba da ɗaukar abu marar nauyi. Bayan kamar kimanin daƙiƙa 50 sai komai ya daidaita, kawai sai ganin Zuhaisa suka yi a gabansu. Zuhaisa ta ƙyalƙyale da wata hatsabibiyar dariya ta ce da Huzainu, Hakika ya kai Huzainu, ka sani gani na zo gare ka cikin yanayi na bazato da shammata. Kamar yadda na sha faɗa maka a baya, ba ni da wani maki a duniyan nan da ya wuce ka. Na tsani duk wani ci gaban rayuwarka, kuma na daɗe ina cin alwashin ganin ka daina numfashi. Na zamo ni ce na yi sanadiyar mutuwarka. Saboda haka na zo gare ka a wannan lokaci, na kuma jaddada maka cewa har yanzu ina nan akan mugun ƙudurina a gare ka. Lokacin da Zuhaisa ta zo nan a zancenta, sai kawai ta tsinko gashin kanta ta hura masa wata iska. Nan take sai wannan gashi ya rikide ya zama iri ɗaya sak da Zuhaisa. Al'amarin da ya matuƙar ba wa su Huzainu mamaki kenan. Kafin ɗaya daga cikinsu ya samu nasarar yin wani motsi, sai Zuhaisa ta ce da Huzainu, kamar yadda na sanar da kai zan shiga duniya domin samun wata hanya da zan kawar da kai. Ka sani yanzu wannan lokaci yayi, don haka ne ma ga kaɗan daga cikin mummunan tanadin da na ɗauka a kanka. Tana zuwa nan a zancenta sai kawai ta ɓace musu da gani. Wannan shine ya tabbatar wa Huzainu cewa Zuhaisa ta haɗa kai da bokaye domin ta samu sa'ar kashe shi. Ba tare da ɓata wani lokaci ba, sai kawai wannan Zuhaisa ta rugo da gudu ta nufi Huzainu bayan ta zara takwabin da ke tare da ita. Huzainu ya tare ta, suka fara wani azababben yaƙi. Suka kasance suna tsananin farautar juna da ƙoƙarin hallaka duk mai tsautsayi a cikinsu. Sai da suka shafe fiye da sa'a 4 suna wannan artabu da baƙin gumurzu. Zuwa ɗan wani lokaci sai Huzainu ya fusata da fushi mai tsanani. Take ya sa takobi ya tsarge Zuhaisa gida biyu. Jini ya yi tartsuwa a gaba ɗayan filin. Bayan daƙiƙa 60 sai duk inda jinin nata ya malala ya riƙa tafarfasa yana daɗa kumbura. Nan take sai duk inda ɗigon jinin yake ya riƙa zama wata basadaukiya mai siffa irin ta Zuhaisa, wanda yawansu ya wuce adadi. Kowace tana riƙe da wata sharɓeɓiyar takwabi. Gaba ɗayansu suka yi kukan kura suka afka wa su Huzainu da sara da suka ba ji ba gani. A duk lokacin da Huzainu ya sa takwabi ya kashe basadaukiya ɗaya, to duk inda jininta ya ɗiga sai kawai ka ga fiye da 100 sun taso. Da zarar ya kashe 10 sai fiye da guda 1000 su tashi. Al'amarin da ya matuƙar girgiza Huzainu da Zabbabu da jarumi El Najib kenan. Hankalinsu ya yi matuƙar dugunzuma. Kafin cikar daƙiƙa ɗaya, runduna marar adadi ta cika gaba ɗayan wannan filin da ake wannan azababben yaƙi. To masu sauraro, shin Huzainu da Zabbabu za su samu nasarar kuɓuta daga wannan runduna ta sadaukai masu siffa irin ta Zuhaisa? Ya labarin Shafila, shin za ta samu sa'ar zuwa kogon Darul Yamzin kuwa? Shin Dawwara zai samu nasarar ɗauko hatsabibin zoben zinare da ke aje a ɗakin baccin dodanniya Hujunul Majnun? Marubucin littafin wato Abdulaziz Sani Madakin Gini ya ce maɗu a littafin Rana da Wata littafi na biyu domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni Najib Ishaq Sale da na karanta muku littafin nake cewa masu sauraro da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na biyu nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta domin samun waɗansu littattafan za ku iya samu na ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.